Dimokuraɗiyya dai na yawo ne tsakanin 'yan siyasa da kuma wasu daga cikin al'ummar gari. Baya ga yankunan karkara suke da kaso mafi yawa na ƙuri'u, musamman ma yayin zaɓe. To ko da a zaɓukan da suka gabata, wannan hanyar da kuke gani dai ba ta wa 'yan siyasa wahalar zuwa, musamman ma yayin zuwa zawarcin ƙuri'ar talakawa na wannan yanki. To sai dai wani abu ma da ke ciwa mazauna wannan yanki tuwo a ƙwarya shine yadda 'yan siyasa ke shafe tarihinsu a doron ƙasa, musamman ma idan burinsu ya cika na karɓan ƙuri'a daga hannun talakawar wannan yanki.
Muna zuwa muna lallaba, iska ya zo ya ɗaga ta, ba mu iya mun gera ta ba. Babu ka lura, babu window, babu inda mara lafiya za su zauna, ko ta ina gara ta shiga. Mun yi ta kuka, mun yi ta kuka, babu taimako. Siyasa yanzu mun daina ma shiga ciki. In mara lafiya sun zo wani lokaci su same ni a gidana, in dube su a wurin. Wani lokaci in zan yi rigakafi kuma in tafi Kofan Zago domin yi ma yara rigakafi. Haka muke fama. A da dai muna duba mata masu juna biyu, yara kaya da shekara 5, muna yi musu duk rigakafin da ake yi, muna zuwa mu yi musu a nan. Duk wasu taimakon da NGOs suke taimakawa mu ba wa yara a nan duka muna taro mu ba su.
Wannan dai shine halin da mazauna garin Mayo Kwafsifa suke ciki na rashin ingantacciyar rayuwa a ɓangaren kiwon lafiya. Mazauna garin Mayo Kwafsifa su ne dai suka gina wannan asibiti da kansu kuma suka miƙa wa gwamnati. Garin Mayo Kwafsifa dai gari ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Fufore a Very Constituency, gari ne da ke da tsawon tarihi. To wai ko menene ita hukumar lafiya ɓangaren primary health care ke faɗi kan wannan batu? A cewar hukumar, ta ce wannan asibiti dai na mataki ne na health post, kuma ta yi iya ƙoƙarinta domin taimakawa tare da ceto rayuwar mazauna waɗannan karkara.
Asibitin Kwaksufa yana da cikin asibitocin da suke under health post. So ba a designing ɗinsu na aje a kwantar da mara lafiya a wurin ba. Za a je ne a kula da mara lafiya, a bashi magani ya sha, sai ya je gida ya kwanta. Sai dai kawai akwai gado wanda ainihin zai zama kamar observation ne idan ciwon ɗin ya kama, wanda za a observing ɗin shi ne for some hours kafin ya tafi gida, kada wani abu ya faru daga baya. Gaskiya muna da shi, ko da yake ba zan ce gaba ɗaya ba. Mun sani asibitin ɗin yana aiki kuma yana gudanar da ayyukansa yadda muka saba, tunda yana ba da report nashi yadda ya kamata. Sai dai kasancewan wurin security challenge area ne, ba za a ce kullum ma'aikatanmu daga nan suna zuwa supervision kullum kullum ba. Ƙoƙari kawai da za mu iya yi idan ana neman upgrade na facility ɗin, wanda kuma upgrade ba za mu iya yi a wannan level haka kawai ba. Saboda daga infrastructure ginin ɗin ba zai zama ɗaya, primary health care center ba zai zama ɗaya da health post ba. Dole ne za a samu tallafi, local government ta zo ciki ta ba da infrastructure da zai dace da matsayin primary health care center.
Yanzu dai abun jira a gani a nan shine kowace irin rawa ƙaramar hukuma za ta taka domin inganta wannan asibiti tare da maido shi mataki na primary health care. Tambayar da muka yi wa shugaban ƙaramar hukumar Fufore kenan, wadda dai har zuwa haɗa wannan rahoton babu amsar wannan tambaya. Aliyu Muhammad Tukur Binkola,